Za su nan ku tana yi? Tana yi ku? Ha, ga shi can ya jiyo ai shi. Yawwa to. Ka Allah shai. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau dai 30 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratu ala tafsiru suratin Nisa. Aya kuwa za mu tashi ta 44 zuwa da 5 zai yi da 6. Farawa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi. Ya Rasulallahi, ko kuma ya mai sauraro, baka gani ba, ai ka ga zuwa ga wa'annan ma'abota littafi. An ba su wani abu na ilimin littafi. Abun mamaki, abun ban haushi. Yashtaruna dalala, sun karɓo ɓata, suka bar gaskiya. Sun bar ɓata. Yashtaruna dalala, sun musanyo ɓata, suka bar gaskiya. Wa yuriduna, kuma su ma so kuke an tadillu sabila, ku ɓata. Duk yadda za a yi ku saki hanya ku zama irinsu, to fa suna bi da lalama da tsiya. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Kai, Allah ne ɗaya ya san maƙiyanku. Wa kafa billahi waliya, Allah ya isa mai gida. Allah ya wadatar da mutum in ya kama shi a matsayin mai gidansa. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa mutum mai taimaka masa. Ka riƙe Allah mai gida, ka riƙe Allah mai taimakonka. Shikenan dukkan komai wani yayi ka bashi.
Ittikhadul asbabu kaisu. Min alladhina hadu, ka gafa daga Yahuda wannan akwai wa'inda yuharrifuna al-kalima, sukan juya zance amma wada'ihi, daga inda yake, da gangan. Wa yaquluna sami'na wa asaina, saboda wulakanci. Mun ji duk abun da kake yi faɗi, kuma mun bar duk abun da ka faɗi. Sun tsaya sun ji kuma sun saba. Kaga kenan sai sauran annan duniya masu cewa fa'atina bi mata iduna. Mun ji ka sarai kuma mun saba. Saboda haka nan in kana da abin da za ka yi sai ka yi. Wasma gaira musma'in. Ka ji ainihin kuma Allah ka ba ka ganewa kada ba ka ji. Ko kuma a ce ka saurara ba kai ko ba a ji naka ba. Kai dole ka ji mu muna magana, mu kon kana magana ba ma sauraron ka. Wara'ina. Sai suka koma wani hanya, wai ra'ina ka jira mu. Jira mu jira da kanta mana in ji malam. Ra'ina, amma ba shi suke nufi ba. Ra'ina da yaran su zagi ne, mugun zagi. Kama a ce mana yi mana wauta. Kama in Bahaushe ne tashi sharri sai ya ce maka sa. Shi ko yana nufin san can na zango. Kaga ba daidai ne ba, ba san musulmi da wannan ba. In za ka zagi ba Yahuda ko za ka kafiri fito ka zage shi kawai. Amma bai isa da za ka ce sai ka yi masa wani ka juya magana ba. Oh, to ma mai iman. To haka nan su ce ainihin wara'ila. Layyan bi alsinatin, sun juya kalmar ne da harshensu. Wa ta'anan fi dini, da sukan addini. Walau annahum qalu sami'na, yau da cewa suka ce mun ji, wa ata'na badalan wa asaina. Wasma, jiramu, ma'ana ji maganganu, wasma ka ji maganan da za mu faɗa maka, wanzurna ɗan jiramu, lakana khairan lahum. Wannan da ya fi alheri a gare su. Wa aqwam, kuma ko a magana yayi daidai. Walakin sai dai wayannan mutane la'anahumullah bi kufrihim. Allah ya tsine musu saboda kafircinsu. Tsine ba Yahude irin wannan mai irin wannan lalata ibada ne. Domin tun da Allah ya tsine masa, duk mutumin kirki a duniya ya tsine masa. Don dai mala'iku tun sun tsine masu. Annabawa duk sun tsine masu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. To kazalika ala lisani Muhammad. Gashi nan kai kaga la'anahumullah bi kufrihim. Fala yu'minuna, ba sa imani illa qalila. Sai kaɗan. Shin kaɗan ɗin nan imanin zai koma ko su ne dai a mutane ba sa imani sai ‘yan kaɗan? Wannan su ne ayoyi guda uku suna da buƙatan kwankwance bayanin da ke ciki a wajen malam. Yake sharhul kalimati alam tara. Alam tubsir. Ai istifhamu inkar, ka riga ka gani. Bi qalbika aw ta'lam, ko ka sani da iliminka. Nasiban hazzan wa qistan, wani gutsure na ilimi. Yashtaruna dalalata ay al-kufra, suna sayo kafirci, suka musanyo kafirci bil imani, da imani. Al'a'da'a Allahu ko wallahu a'lamu bi a'da'ikum, su wane ne a'da? Jam'u aduwi. Wa huwa man yaqifu ba'idan anka, shi ne wanda zai tsaya nesa da kai, ya wadda durraka, yana neman cutar da kai, shine adu. Baya kusa da kai, yana nesa da kai, ta inda in ya haɗa maka ma abun da ya haɗa maka to ba zai shafe shi ba ko ya fashe.
Sai dai shafe ka kai kaɗai. Yawaddu darraka wa yakrahu naf'aka, yana tsoron ya taimake ka da wani abu. To wannan hisa akwai mutane masu adawa irin adawan Yahudawa. Don haka ta'arifin al'adu, al'jam'u aduwwin dai. Wa huwa man yaqifu ba'idan anka yawaddu durraka wa yakrahu naf'aka. Kaga ɗalibai wannan ai a ne bi igiya a ɗaure shi, ɗaure ma'anawi, a sa shi a cikin tunani ya aje duk inda aka ce a ada'u, duk inda aka ce adu, to haka. Amma kalman ta yi nauyi a ce wani ɗan adawa na ne, ana dai wasa da ita, amma dai bata dace sosai ba. Hadu ai yahudu, kila lahum yahudu dhalika liqawlihim inna huduna ilai, mun tuba zuwa gare ka, ai tubna wa raja'ana, mun dawo daga cutar da muke da cutar da kai da muke, mun bari yanzu. Kalman yuharrifuna al-kalima, at-tahrif shine al-mailu bil kalam, juya magana, a juya wa mutum maganarsa ga abun da ya faɗi sai a juyar da ita, ko kuma an sani sare ga abun da yake nufi sai a juya magana. An ma'anahu ila ma'anan batilin litadlili. Al-kalima al-kalamu, wa huwa kalamullahi ta'ala fi taurati, suna juya ta. Wasma ghaira musma'in, ay isma' ma taqulu, la asma'aka Allah. Ma'ana kaji abun da kake faɗi, wano sai dai kai ka yi magana ka gane da kanka, su babu ruwansu. La asma'aka Allah, ka gane du'a'i ne, kada Allah ya ganar da kai ma. Wa hadha kufru minhum sarihun wa ta'nan fi ad-dini, ay sabbuhum lirrasuli sallallahu alaihi wa sallama huwa at-ta'nul a'zam, shine suka mai girma fi dini. Da wannan ne musulunci ya yanke hukunci da duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa. Asarim wannan ya yi littafi musamman ma wanda ya ƙunshi wa'annan bayanan, kuma littafin na da girma, Asarimul Maslul ala Shatimin Rasuli. Girmansa ya kusa girman tafsirin wannan irin na hannunku, ya kusa girman, sai dai bai kai ba. To saboda haka nan akwai wannan dama takobi ne zararre ga duk wanda ya zagi manzon Allah, hukuncinsa kisa. Ba ana jiran wai wani yadda ba ka yadda ko kakka yadda. Hakan nan Allah ya yanke hukunci daga can. Wanzurna ai wa amhilna shi hatta nasma'a wa fa nafhama. Aqwamu a'dalu wa aswabu. La'anahumullahu bi kufrihim. Ay taradahum, Allah ya fafare su, ya kore su min rahmatihi. Yau ko a jam'iyya aka kore ka, ai za ka ga ana nuna ka. To yaya Allah ya kore mutum daga rahamarsa? Allah ya kori Yahudu, kangararrun Yahudu. Wa ab'adahum min hudahu, ya nesa tasu daga shiriyarsa bi sababi kufrihim bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To dai wannan shine bayanin wasu kalmomi na cikin ayoyi, zai taimaka in an tashi neman bayanin ayoyi. Ma'anar ayati, ruwiya anna hadhihi al-ayati nazalat fi Rifa'ata bin Zaid bin Tabutu, ahadu uzama al-yahudi bil Madinati. Ayan ta sauka ne ko kuma ayoyin, ina ga guda uku ne ma gaba ɗaya, sun sauka akan wani Bayahudi da ake ce masa Rifa'a, Ɗaya ne daga manya manyan Yahudawan Madina. Domin sun taso daga inda suke, labarin manzon da za a aiko nan ne wurin hijirarsa, suka zo suka tattaru a wurin. Sai gashi suka kafirce masa. Kana idza kallama Rasulallahi, ya kasance in yayi magana da manzon Allah, lawwa lisanahu, sai karkatar da harshensa. Ga abin da zai faɗi, ga abin da yake nufi da maganan. Ai kaga menene, akwai wani sara nan da suka ɗauko, ina ga ko bai kama da wannan ba, sai a ce maka, an kace me kace, sai su ce menene burama gwara nan. A daina wannan saran takau. An kai magana kaɗan sai su yanko mana magana, sai su ce maka, sai su fashe maka da dariya.
Mugayen munafukai kenan.
Eh?
Na ce mugayen munafukai.
Eh, haka suke faɗi, suka zo su kuma addini suke. Kwanda ma wancan a ce yara ne. Saboda haka nan wannan sai i juya magana ya zagi manzon Allah aka kace. Wa qala, haka i faɗi shi Rifa'a, ra'ina sam'aka ya Muhammad hatta nafahamaka. Kaga ra'a, ra'a, abin akwai yayi kama da Larabci kiyayewa. Ka jira mu. Alhali a yaren su zagi ne. Ra'ina sam'aka. Ainihin ka yi mana wautan saura jinka, ya Muhammad, hatta nafhamaka. Thumma ta'ana fil Islam. Daga nan ya soke musulunci. Wa abahu. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-ayati thalathi ila qawlihi fala yu'minuna illa qalila. Hisa tubansu ina da wahala. Yasa habba Haushe kace Yahudu, Yahudu tuba babu. To kaɗan ne masu tuban, yayi kama da babu. Wannan ko yana nuna maka wani abu, yana nuna dai kai Bahaushe dai kama ko asalin wani addini mai ƙarfi tare da shi ya sakwarkwace. Wa hadha sharhuha. Qawluhu ta'ala, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalalata. Sukan musanyo bata, wa yuriduna an tadillu sabila. Su juya maganan yana son ku bata, ko dai ku dinga yin irin nasu, ko kuma su juyar da maganan ku ɗauke ta a juye. Sai mu kalli na haru ɗin ai. Jumlata yashtaruna. Wannan jumlan yashtaruna ane fi mahalli nasabi haliyya. Wa hiya bidamimati jumlati utu nasiban. Wannan ɗin da aka ba su sune yashtaruna. Gashi an ba su ilimi amma suna musanyo kafirci da imani min alkitabi. Fa yakunu matharul ajabi, sai ya zama abun da ya janyo mamaki, alam tara, alam ta'jab fi nafsi sami'i, li'anna ishtira'ul alim, li'anna ishtira' al-alimi ad-dalalata. Malami ya karɓo ɓata da mamaki. Ya san ɓata ne sannan, amma saboda hasada kawai ya gwammace ya koma ɓata. Amrun ajibun bila shakki. To wannan kenan, ya san ɓatan, ya san illan ɓatan, amma yayi. Shine ai ma'anan ayan, alam yantahi ila ilmuka, shin bai zo saninka ba? Bala, ya zo. Wa ila ilmi ashabika, da sanayyan mutanenka, ma yahmilukum ala ta'ajjubi. Me kai ku mamaki? Ba ku sani ba ne ba da za ku yi mamakin ba Yahude. Al yahudu humul yahudu. Ba Yahude, ba Yahude ne, kuma Allah ya gaya muku shi. Menin lan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kai walau ittaba'ta millatahum. Ma yahmilukum ala ta'ajjubi. Al-ilmu billadhi utu nasiban. Sanin wa'inda aka ba su ilimi min alkitabi.
Wahum ainihin Rifa'atu bin Zaid wa ikhwanihi min al-yahudi utu hazzan min at-taurati, an ba su wani abu na Taurata, fa'arafu sihhat ad-din al-islami, sun san ingancin addinin musulunci sarai, wa sidqa nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallama, da gaskiyantakan manzonsa. Amma a haka yashtaruna dalalata, suna musanyo bata, bata wa huwa al-kufru. Yashtarunaha, suna sayo batan nan bil imani, sun kummace su bar imanin su su karɓi kafirci, ai kamar sai suka yi. Haythu jahadu nu'utan nabiyyi sallallahu alaihi, inda suka ƙaryata siffofin annabi da suka gani a Taurata, wa sifatuhu, da siffofinsa fit Taurata, li ibqa'i ala markazihim. To sai ka ciro ka kashe. Waye ne tukuna? To. Haythu jahadu nu'utan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tunda an bayyana siffofin annabi, ku dubi ina ga a tafsiri ne makaranta Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda kaza masalahum fit tawrat wa masalahum fil injili ka kaza ka kaza ka kaza. Wannan aya ce a ciki suka juyar da ita, wata masu share ta. To amma ba za ta sharu ba, duk inda aka yi da sharewa wani kofi tana nan. Jahadu nu'utan nabiyyi, banda nu'utu wa sifatihi, duk da dai nu'utu su ne siffofin fit Taurat, lil ibqa'i ala markazihim, don su ci gaba da zama akan shugabancinsu. Domin in suka ce annabi gaskiya ne, sun riga sun karantar da mutane in ya zo za a gaskata shi. Duka yana nan yana zuwa a roƙi Allah, Allah ya ɓulyi gaggawan turo shi. Saboda in sun yi faɗa da kafirai, kafirai na ji musu. Shi kenan sai ga manzo ya bayyana, sai ya bayyana ba a ƙabilansu ba. Mamaki, maimakon su yi imani, su masu rigumi kaddara, su ce Allah ya sa shi ne mafi alheri a gare su, suka ce a tafau ba shi ne ba. Kaga me suka yi? Sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata siffofin da suke cikin littafin, kuma ba komai ba don su ci gaba da shugabanci. Ai za ka ga 'yan bidi'a abin da ya hana musu su zo su bi sunna, shugabanci. Wani ɗan abu suke samu wanda bai taka kara ya karya ba, musifa. Markazi suna cikin wahala, suna cikin talauci, suna cikin kaskanci, amma ba sa ganin kaskanci. Baina qaumihim yasuduna wa yatafaddaluna, suna shugabantansu, suna fifita, don in suka ce sun yi imani to yanzu komai ya koma hannun Annabi Muhammadu. Su ba su san ba daraja ce a gare su, girma ne a gare su, tunda ana darajanta su, su ne farko. To amma shaidan kai girman kai na ta'asa, tunda ka je wannan ka je ka dawo girman kai ne. Mu'uzamin abun da ke damun mu a yau, ko da rikici ne abu kaga yana murɗe, kai kai ka saita shi ya ƙi saituwa, in ka bibiya akwai girman kai. Wannan ba zai iya karyowa ba, ibi wannan, wannan ma ba zai karyo ba, wannan ya zo a murɗe, wannan ya zo a murɗe, ai ta tafiya a murɗe, to harka a murɗe ai ba zai kyau ba. Wa yuriduna ma'a zalika, kuma wai fa nema suke duk da wannan ta'asa da suka yi, sun ƙaryata siffofin manzon Allah da ke cikin Taurata, gashi sun ci gaba da ɗorewa akan kafircinsu, akan addinoninsu na bidiyoyi. Kuma yuriduna ma'a zalika an tadillu ayyuhal mu'minuna sabila, wai kuma ai sai ku ɓace, Don ai daidai sabilal haqqi war rushdi. Ka duba yadda suke turo duk wannan batsan nan da wannan tsiraicin da wannan da cakuɗa maza da mata da fito da hotuna da kawo sautin mace a komai. A komai. Agogo wannan kai waya wannan in dai za ka ji sanarwa sai dai mace za ta yi maka sanarwa. Kuma kan sautin sanarwa sai an zaɓa. Sai an samu sauti mai dukan zuciya tukuna. Ga hotuna ga sautuka wai ku ɓata ku zama ɗaya su sun riga sun dulmuya. Wa huwa al-imanu billah shine gaskata Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan imani da Allah iman a'malul qulubi ne, ayyuka ne na zuci. Wal amalu bi ta'atihi ka gana a'malul jawarihi. Ana bukatan ayyuka na gababuwa. In an yi imani da gaske labudda gababuwa kuma su biyo aiki. Li is'adi lil is'adi saboda rabauta a duniya da lahira. Wal ikmali saboda kammaluwa. Wallahu a'lam bi a'da'ikum. Sallah sarki ko ba ku sani ba. Allah ne ya san maƙiyanku. Akwai naharu. Jumlatun itiradiyya. Tunda ana cikin magana akan Yahudawa sai aka dawo ana maganan duk duniya ma ba Yahudu kaɗai ba, akwai Nasara, akwai mushrikai, akwai ‘yan hassada, akwai ‘yan kaza, akwai ce jumla ce wacce ta faɗo a cikin maganan. Ana kan maganan Yahudawa maƙiya ne, sun aikata kaza, sun aikata kaza, ce kai ba fa su kenan ba, suna da yawa. Allah ne ya san maƙiyan nan naku. Wahiya tamilu ta'rida, ta tattaro mai hannunka mai sanda. Bi anna iradatal Yahudi tadlilal muslimina najimatu an adawati wa hasadin lil muslimina. Wato kaman me yasa Yahudu suka ki imani da Annabi Muhammadu? Qaulan wahidan adawa da baƙin ciki. Hiya tahmilu ta'rida, ma'ana ta ishara bi anna iradatal Yahudi, manufan mutane wurin batarwa, tadlilal muslimina najimatun, ya taso ne an adawatin wa hasadin lil muslimina. Shikenan maganan mu koma inda ta adda aka taso. Wallahu a'lam bi a'daikum alladhina yawadduna durrakum, wanda suke son ganin cutuwanku a rayuwar duniya, suna burin cutar da ku ta wajen lahiranku. A ce ƙiri-ƙiri sun tsaya sun tara ƙarfi wuri guda ɗaya kawai gabanmu da su muna bin Annabi Muhammadu. Wa ma naqamu minna illa an amanna billahi wa bi rasulihi. Shine kawai gaba tsakaninmu. Duk wannan maganan dukiya, maganan wane ne ita ce, amma ba ita ce ba. Ko dukiyar suna son su ɗebi dukiyar da za su yaƙe mu da ita. Dukiyar su ta ƙare. To saboda kana yanzu ya za a yi a zo ƙasanmu a ɗebi dukiyar da za a yaƙe mu da ita. Yawadduna durrakum, suna son cutuwanku, hissan wa ma'anan. Na kira mudafa, durrakum ta haɗa duk wani nau'in cuta, cuce ce su ƙirƙira ciwo su jeho muku, su ƙirƙiro talauci su jeho muku, su bi su karya ku. Wala yawadduna naf'akum, ba Yahudi ba Nasare wallahi baya son amfanan ku kwata-kwata. Sirri da wannan in ka ga dama ka riƙe, in kuma kana jira sai an zo an ce an faɗe shi daga gari kaza, kuma ka yi zaman kanan ka gani a lahira. Amma da dai kyanta ka gane a duniya ba yadda za a ba Yahude Kirista baya ƙaunan amfanar da ku kwata-kwata.
La yawadduna nafakum. Walidha akhbarakum bihim, hi isa ya ba ku labarinsu. Tun da ba inda za ku je kusan wannan gaban, ba a gidan rediyo za a faɗi suna gaba da ku ba, gidan rediyo nasu ne. Ba a intanet za ku je ku tambayo ta ba, a Yahudawa kaza kaza, wannan shirinsu ne. Don haka nan mahalicinku ya faɗa muku gaskiya. Faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur. Amma fala yalumanna illa nafsahu. Walidha akhbarakum bihim lita'rifuhum, don kusansu, kusan zaman da za ku yi da su. Ana ruɗanku ku haɗa kai da su, ƙarya ce. Wannan haɗa kan daga gare su ne. Wata jitanibuhum, ani lita'rifuhum wa tajtanibuhum, ku san su, ku yi nesa da su, ku yi nesa da makirce makircen su. Fatanju min makarihim, nan za ku samu tsira daga makircinsu. Ba yadda za a yi ba Yahuda ya taimake ka, mutumin da ke yakanka ya tara makaman yakanka, kuma sai gashi ka gayyato shi baka tsaro. Lahiya lahiya. Daga nan a ba ku rubabbun makamai, a ba ku rubabbun kwamfutoci, a ba ku rubabbun radodi. Rada ku ba ta ganin komai, hayaki ya batar da ita. Sai da kana su nemi inda suke so su dinga jefe-jefe. To sun turo za su taya ku tsaro, sun zo dai su ga tsaron ku ko. Da haka nan kaga wanda ya zo taya ku tsaro dole zai ce to ina kaza ɗinku don a gyara shi, ina kaza ɗinku don a gyara shi, ya kuke gudanar da kaza, to ga mai kyau, ina kaza ɗinku. Da haka duk a saka ce kaf abin da ke tare da shi. Ba
Wato a fahimta na, Yahudu sun san Ƙur'anin nan.
Sun san Ƙur'ani.
Shi yasa suke nisantar da musulmai da
Ka a gano abin da ke ciki, domin sun tabbatar musulmi in ya gane Ƙur'ani ƙaryansu ya ta ƙare.
Kuma shugabanninmu kuma ba su da ilimi.
Ba su da shi ai, kuma sun hana su karatun ai. Kuma an ɗebe su, kaga duk wanda za a samu abin da za a nesa tashi, sai wanda ya sutale fai dawo. Sai wanda ya sutale. Wa'incan malaman da suka ɗauka za su abin su ba su koyar da su wannan ba. Tunda ba za a zauna a yi karatu ba, a da ya yi musu du'a yan aljanna ne su. Su ba da sadaka, su taimaki addini, sadakan ma za ka ga matacciya. Mai cewa a kawo sadakan taliya. Mece ce taliya? Malam sun san Qur'ani. Fudulu, wannan wani fudulu ne ba abin ne ba. Wani yaro ice yake ce min an biya maƙudan kuɗi su je za a koya musu yadda ake magana da duniya, da yadda ake taryan jama'a, da yadda ake kaza. Inda suka je ma suka kwasa a ƙarƙashin ƙasa ne. Yau sai ga baturen da izo ina ce musu ai dai yana daga cikin hikimomin Muhammadu, sai ice fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibun. Hi isa maganarsa take ganuwa. Ma an maimaita fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibuna sau kaza a Alqur'ani. In ya ce kaza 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 kaza, ko ba haka ba ne ba? A ciki me ya ƙarya? Babu. A ce ga kaza ga kaza ga kaza, me ya ƙarya a ciki? A ce babu babu babu. Mutane hankalinsu iraje ce to wannan yana daga cikin hikima ta koyarwa. Sai da kai su ƙarƙashin ƙasa tukuna. Ai malam sun san Ƙur'ani da ganin tsari. Malam yaushe suka ba nan na zo muku da takardar da suke neman a ba su gurbin ƙaro ilimi a Andalus. Saraun ɗan sarauniya ko ƴar sarauniya ce sarkin ya rubuto takarda, ina da takardan kuma duk kun same ta. Ta rubuto tana neman a ba wa ‘yarta gurbin ƙaro ilimi. Allah ya taimaki sarki, Allah ya kaza, aka ce ba komai. Muku Ƙur'ani nan malam da muka ɗauka kawai sai muka tsaya muka makale farillan alwala bakwai ne. Iya nan muka tsaya.
Ko da malam yake cewa mu yi karatu, ai ba mu tsaya ya farillan alwala bakwai ne ba. Sallah ai a ibada ma guda nawa ce? Babi babi biyar. Kaga babin farko aqida, baharu ne la sahila lahu. Ladabi, baharu ne la sahila lahu. Akhlaqu, halaye ma baharu ne la sahila lahu. Sannan ka zo kan ibadatu. To ibadatu kansu ba sallah kaɗai ba ce ba, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji. Duk a ciki. To sai ka ɗauke sallah ita kaɗai. Ina hajji? Ina azumi? Ina wane ne? To gari nawa ka tsallako? Sannan ga wani babban gari a gaba, mu'amalatu. Manzon yana cewa addinu al-mu'amala. Sanin makirce makirce, sanin wulla wulla, sanin ko da ke kyakkyawan mu'amala ke. To ba sai ka san mu'amala ba za ka yi mai kyau ko mara kyau? Ba na sun sani. Shi yasa suka dage lalle musulmai sai an kawar da Qur'ani. Ai sun faɗi cewar ainihin ba mutane ba za su daina bin Muhammadu ba sai ran da aka binne Qur'ani da ƙasa. A jarida aka faɗi. A mitin ɗinsu na majalisar dokokin Ingila. Ina nan Dammirul Isi cikin Dammirul Islam wa Abido da jaridan da nan jaridan ya kawo. Wani an ne da ke Qur'ani kwaɗa shi da ƙasa. Ɗaya ya miƙe ce mahaukaci ne kai. In ka kwaɗa wannan da ƙasa sauran na baki na ƙwaƙwalwansu fa. Amma ai sun fitar da hikimomi an nesa ta mu da Qur'ani. Baka ga ba har taruwa ake a buɗe shi. Sannan a taro a rufe shi. Idan aka ce wannan doka ne, to daga zuka wanda sake karatun Qur'ani nan gaba, ai iyaye ku haka suke yi. An hana karatunsa sai kuma baɗi. Me ma gashi nan ana taro ana buɗewa, ana taro ana kullewa. Ko da ba ku yi aiki da shi ba, nan gaba 'ya'yanku sai sun yi aiki da shi. Sai dai in an warware, an fito an tarwatsa wannan shirin da suka yi. An shagalar da mutane akan kaza, an shagalar da mutane akan kaza, tunda duk hikiman duniyar nan tana cikin Alƙur'ani. Tibyanun li kulli shay. Saboda kana watajtanibuhum ko fatanju min makarihim. In dai ba haka kuka yi ba, za ku iya daga makircin su ba. Watan lele, amma kuna cakuɗe da su, sun fi kowayo. Wa kafa billahi waliya. Kai, Allah ya isa mai gida. Mai gidanku ya ce ga yadda za ku yi. A duniya ma kana da oga ba ka saba masa. Ogana ya ce kaza, ogana ne kaza. Ba a isa ba sai an yi abin ogana. To ai Allah ya isa. Allah ya wadata ya zama shine mai gidan mutum. Ba ga Zubairu bin al-Awwam ba. Hissan wa ma'anan. Bashi ya danne shi. Ya ga alama zai mutu, ya kira ɗansa ya ce ka biya min bashi. A taƙaice ce in ka kasa, ka je ka rasa yadda za ka yi, ka ce mai gida na ya taimake ni. Yace har ina son in tambaye shi, wai baba, waye ne mai gidan nan naka? Ban san shi ba. Sai ce ai Allah, Allahu maula allazina amanu. Kafa billahi waliya. Kama Allah, rabu da dukkan komai. Amma da ittikhadul asbab. Don wasu sukan ruɗu kuma ce to ba ruwan shi ma da sababi, wannan kuma wauta ne irin tashi. Lakum, ya zama mai gida a gare ku, ta'tamiduna alaihi, ku dogara a kansa. Wa tufawwiduna umurakum, ku jingina kaf harkokinku ilaihi. Wa kafa billahi nasira. Mai taimako ya kai mai taimako a ce Allah. Neman taimako ga Allah ya kai mai taimakawa. Yansurukum alaihim, wanda zai taimake ku akan Yahudu, akan Nasaran, wa ala gairihim, da ma wasunsu wanda ba a san su ba, amma Allah ya san su. Saboda haka nan jama'a, fa abuduhu, a ci gaba da yi masa da'a, wa tawakkalu alaihi, kuma ku nemi saninsa, ku nemi sanin abin da ya aiko manzonsa da shi. Idan kuka nemi sanin, ku tsaya ku yi tadabburinsa, ku bi Abin da ya faɗi shi ne mafuta. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Akwai nahawu uku ne ko? Min alladhina hadu ay khabarun li mubtada al-mabu taqdiruhu min alladhina hadu jama'atu, wato jama'atu min alladhina hadu. Kaga jama'atu shi ne labari, shi ne mubtadan. Jaru da majaruru ya rata ne ga jama'atu. Min alladhina hadu jama'atu yuharrifuna al-kalima. Cikin Yahudawan nan akwai wasu jama'a, kaga a fili ƙungiyoyi ne. La ta'rifunahu, Allah ne ya san su, Allahu ya'lamuhu. Ina kabaro ƙungiyar Freemason, Masoniya, ƙungiyar club club, Lion International Club, da irin menene Rotary, da irin da irin da irin. Sai dai in sun yi tafiya sukan canza shi. In sun tafi tafiya su canza sunan. In sun ga an gano sunan sai su canza shi. Shekaru 150 wane ne sai su canza sunan, a je a ebo samari daga makarantu a ce ga wata ƙungiya ta duniya.
Har akwai baji da za ake sa.
To ba juna. To kaga minal ladina hadu ɗin nan jama'atu. Akwai wata jama'a, wata ƙungiya, yuharrifuna al-kalima, suna juya kalma an mawadi'ihi. Ayyukansu kenan. Ko daga cikin ayyukansu, tun da ayyukansu da yawa. Wa min ɗin nan tab'idiyya. Kaga ba dukan Yahudu ne ba. Wasu sashi ne daga Yahudun, tsinannun masharantan Yahudu. Ba su na ke ce mene protocol, protocolato.
In ka shiga wannan club ɗin za su dinga taimakon ka.
Hey, komai.
Ko irin shugaban ƙasa da ake samu suna cikin irin club.
To kaga mutum ya shiga ciki, mai zai iya kulla? Yana kallo ana kashe jama'arsa.
Za a ta buɗa maka.
Ga ɓarayi kana kallon ce ƙyale su, suke taimakonka. Ga kaza su ne ke maka kaza. Ga ƙungiya ga ta taso kamar za a rushe ta, shi ga ce aka a rushe ta a batta. Ka rasa kan yadda aka yi kulle-kullen, amma Ƙur'ani ya faɗi.
Akwai waɗannan wani kwanan nan da na ji cewa duk shugabannin ƙasar nan an musu tambaya daga Babangida da sauransu.
A akai kuma ka wuce iyaka.
Shugabannin ƙasan sun ce ba za su daina irin wannan ba saboda in sun yi za a hallaka su.
Ko da yake kai lauya ne. To, ka kai lauya ne za ka kare kanka. Za ka kare kanka duk inda za a je. Mu ma Allah zai kare mu, sai dai lokacin da za mu faɗi muna son lokacin faɗin, in muka faɗi ya faɗi ko an mutu ba damuwa. Amma yanzu muna neman mu ƙyanƙyasa wasu su gano inda aka sa kai. Amma dai magana kuna ji tabbas ce daga cikin maganganun da ke na nuna muku tabbas jama'a akwai wani abu da ba ku sani ba, ba kam ika mata kai kusa ne. Ko ba komai karatun zai samu ku tushen bincike. To yanzu ina za mu samu littafan da za mu yi akwai. Ko da misalin wannan littafi al'ajani haɗin nan a salafa malam ta tattaro duk abin da ya shafi Kirista. In dai makirci ne na duniyan Turai ta yamma, littafin ya taro shi. Tun da kaga ya haɗa boko, ya haɗu mulkin mallaka, ya tattaro mission, ya tattaro wannan security, abun na ainihin mustashriquna masu yawon bincike na ƙasa. Suna binciken ƙabila, suna binciken kaza, suna binciken kaza. Wani ma in aka gan shi sai ya fara ƙirga fara. Ya je ƙasa kaza a Afirka, yau ga wata fara ya samu, duk cikin farin da ya gani ba irin wannan. To ko a wannan kududdufin kaɗai za ka yi ga fara daban-daban, ya ce to kaga wannan fara ta ƙasa kaza ce, kaga wannan ta ƙasa kaza ce, amma wannan faran a Najeriya kaɗai na ganta. Sai ta gana Najeriya garin baiwa. Ba fara yake nema ba. Ha, mai faran? Garin faran yake nema, shi garin ne yake so ya karɓa. Ba faran yake nema ba. To irin wayannan za ka same su a gidajen sarakuna, za ka duk ƙauyen ka je za ka same su, duk dajin duniyan ka je za ka same shi na harbe harben sai na harbin tsuntsaye.
Yana koya maka yadda za ka kai harbi, in ka samu kaza za ka yadda za ka kama zomo, ga yadda za a yi ya iya tarko, ka gaisu a bakin rafi suna kama kifi. Wai zai yi na miya ne. Alali yana karanta ƙasan ne tsab. To wannan sai ka ga baƙi sun zo suna aikin 'yan gari. Akwai 'yan garin da suka buɗa masu. In ka dubi tarihin, sun zo da shekara nawa kafin mishan su leƙo. Bayan mishan sun shiga sun fara gine-gine, sai ga 'yan mulkin mallaka da tankoki. Aiki ɗaya suke. To saboda kanan haka wa min ɗin tabaidiyya jama'a ne ga suna a ko na koma ciki ne ma. Na koma ciki tuni ko? Lamba na ko min alladhina dai hadu, sai ka ce za a kaddara kuma ta jama'atun yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, ay hum min al-yahudi alladhina yuharrifuna al-kalima, masu canza magana an mawadi'ihi. Wal kalamu huwa kalamullah. Wannan yuharrifuna al-kalam, ai wannan magana maganan Allah ne suke canzawa fit taurati. Wanda bai bar littafinsa ba zai bar littafin wani. Wa tahrifihi bil maili bihi anil qasdi aw bi tabdilihi, ko da musanya shi ma gaba ɗaya, wa tagayirihi tadlilan linnasi wa ib'adan lahum, don nesa tasu anil haqqi al matlubi minhum al imanu bihi, wanda ake neman su da imani da shi. Wan nutuqu, ainihin wan nutuqu wal amalu bihi, ana so su faɗa, ana son su yi aiki da shi. Wa yaquluna lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kufran wa inadan, saboda kafircewa da shi don yi masa taurin kai, sami'na wa asaina. Ai shikenan taurin kai. Nan ku kalla, qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, innahum kanu yaquluna sami'na qawlaka wa asaina amraka. Mun ji maganan kasarai, mun gane abin da kake so a yi, amma mun saba. Da za su tsaya a kansu kaɗai, sai suka zo suka koya wa yaranmu. Yau wannan sami'ina wa asaina ɗin malam an cika shi a cikinmu. Kar ma ka tafi da nisa, kila in ka tafi tsakanin malami da ɗalibansa, tsakanin ‘ya'ya da uba ma haka ake yanzu, sami'ina wa asaina ne. Go sami'ina wa asaina. Ya aka yi muka ɗauka, ya muka yi muka bari ya shigo cikin ‘ya'yanmu? A to ai da tsiya ma ya shigo, tunda an ce yanzu baka da ikon hukunta ɗanka. Yan ka hukunta ɗanka za a kama ka, musamman manya-manyan mutane ma. Saboda kai talaka duk abin da zaka ɗauka wa ruwan kowa da kai, amma kai babba kana taɓa ɗanka, kana takurawa ƴarka, ba ku takura ne ba, kana son ta gyaru, nan take za a zo a kama ka ce ka ci zarafinta.
Akwai abokina ya kai matar shi Amerika. Sun haihu da ɗa ba. Ranar nan da aka ƙwace ɗan sun rabu aka bata. Wata ran ya je kawai ya kira police aka kama shi. Sai da ya wajen wata 3 bai dawo.
Ka gani shi amma gani.
Ta nan muka yi ta bata haƙuri.
To me ya kai shi ita duk wannan matan kana ba su ishe shi ba?
A nan ya aure ta Sokoto.
A ba ita ba baturiyan ba?
A'a, ba Baturiya.
Ok, ta nan ce ta tafi can.
Ya tafi da ita.
A to malam, me zai kai ka kamar ɗanka ya tafi Amerika? Ai ko ɗanka za ka zai je Amerika, ce masa kwana kaza. In ka je kullum ka yi min waya. Kwas ɗin da kike kuna gamawa, maza dawo gida. A'a, ina so zan yi aiki, ce ba a nan ba, dawo gida. Ai noman barkono za ka koma. Almuhimmu ka iya wannan aikin, amma ka dawo noman barkono za mu yi. Tunda barkono na tsada, noman albasa za ka yi. Amma wannan kwas ɗin na son ka yi shi, ko nawa za a kashe masa, ina son zan kashe maka su, amma ka dawo. Sami'na wa asaina.
Kama kallon. Ai yana zuwa can fa zai lallace ba.
Ato.
Saboda dangantaka da suke da al'amura.
Iya, suna da lalama, suna da gazal fikiri. Za a bi shi kaga ina juya tsoho, yana juya kaza, nan ko juya shi suke. Dan kan abu sai a hankali. Samina wa asaina. To dai ga shi nan dai yanzu waɗanda ba su je America ba ma ba ka muke zaune da su. Samina wa asaina. Za ka zauna ka ce kila kana da mata huɗu, ka tara su, kai musu bayani, kai musu bayani, kai musu bayani. In ka gama, kai ka ce wannan ayan suke kama ka sami ina qaulaka wa asaina amraka. Sai wanda wutan ta ƙona. Mafi yawa wutan ba ta ƙona kowa. Shi isa ganewa za ta yi wahala. Amma duk wanda wutan ta ƙona ya san wannan matsalar. Da in ka je ka koma ka kalli matsalar ɗan shekara 60, ka kallo babanku, ka ga tsakaninsu da mamanku. Irin yadda suke zaune da irin yadda ake gudanar da al'amura. Kai ma baka san yayin da kake yin yadda mamanka take yi ba gaban shi. Tunda wani gwaninta ne a je a ƙanƙayi murya ƙasa, a lankwasa, a yi ɗa'a ga dukkan komai, yanzu babu. Sai dai a yi girki ta ci ka ci, ta tafi aiki, kai maka tafi aiki. Kai wayanda ba su kai aikin ba ma ba mala ba daɗi ake ba, zaman tsiya ake, ka cuce ni. Ai ni ma da ka sabo min aiki ko sharar kan titi samo min. Wasma gaira musma'i. To shi ban ishe na biyar ko? Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna muradahum, manufansu da min qawlihim wasma gaira musma'i, ay isma la sami'ta, kaji abin da ake faɗi amma ba za a ji naka ba, ba kada Allah ya ji yadda kai. Sami'ta la sami'ta gaira musma'i, ay la asma'aka Allah. Wara'inan wa hiya kalimatu zahiruha, zahirinta annaha min al-mura'ati, daga kiyayewa, jira jiramu jiramu, wa batinuha ta'an, amma a cikin ta zagi ne fi rasulillahi. Idh al-yahudu ya'uddunaha aini min ar-ru'una, suna ƙirga ta daga cikin rashin mutunci, shine ru'una. Yaquluna naha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabban. Wa yaqulunaha li rasulillahi ko? Yaqulunaha li rasulillahi, suna faɗin ta wa manzon Allah sabban lahu kenan, wa shataman lahu. Qabbahahumullah, ka Allah ka tsire masu. Wa la'anahum wa qata'a dabirahum, ya Allah ka tumɓuke kututunsu. Allah ka ganar da musulmai, ya Allah ka haɗa kan musulmai. A yi musu taron dangi ta ko'ina a rufe su da jifa. Amma ai son so me son so, ga alamomi nan sun fara zuwa. Lokaci ya yi inda Ahlus sunna za su yi yunƙuri a su nuna su Ahlus sunna ne, su mutu ba matsala ba ne ba. Wa qawluhu ta'ala layyan bi alsinatihim, lanqasa juyar da harasansu, wa ta'anan fid dini, ay yalwuna alsinatahum, suna juya harshensu, bil kalimati allati yasubbuna biha, su zo da kalmar da za su yi zagi da ita, hatta la tazhara alaihim, ga su da tsoro, ga sharri, ga tsoro. To yanzu sun miƙe ƙafa. Wa yata'anuna biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna, ay intazirna, jiramu, tsaya mu, tsumaye mu, badala ra'ina, lakana khairan lahu wa aqwama, kuma magana da ta fi saiti, ay a'dalu wa aktharu liyaqa wa adaban, walakin la yaquluna hadha. Sai dai ba sa faɗin wannan, li'anna Allah ta'ala la'anahum, shine dalili. Ba za ka yi mamaki ba, wanda Allah ya tsine kuma ai sai hankali. Wa harramahum min kulli tawfiqin, ya haranta musu duk dacewa, duk wani dacewa, ainihin muwafaka Bisababi kufrihim, saboda dalilin yawan kafircewansu. Wa makarihim, da muguntarsu, fahum la yu'minuna illa qalila. Ai imanan la yanfa'uhum, imanin da ba zai musu amfani ba, liqillatihi, fa huwa la yasluhu akhlaqahum, baya iya gyara halayensu. Idan mutum imani mai kyau ainihin cikakke, zai gyara masa halayensa, amma nasu imani na da raunin da ba zai gyara su ba. Wala yutahhiru nufusahum wala yuhayyi'uhum lil kamali, ba zai shirya su ba don su kammala fi dunya wala fil akhirah. Hidayatul ayati, abubuwan da ayoyin nan guda uku ke shiryatarwa. Shiryatarwan waɗannan ayoyi, na farko dai bayanu makaril yahud bil mu'minina bil amali ala idlalihim fi ahadin nubuwati wa ila al-yawmi. Kuma sahibul aqali yumayyizu wa yaf'alu ma yunasibuhu. Bayanin makircin muguntan Yahudawa. Ba Yahude mugu ne, muguntarsu bil mu'minina, sun yi shirya shiri wa mummunai bil amali ala idlalihim, aikin da za su batar da su, su dulmuyar da su, fi ahadin nubuwati, a zamanin annabi ma, wa ila yawmi, har zuwa kuma hande har yau suna nan akan aikinsu. Abu ne da ya kamata ka bi a hankali, kakka je ka fassara da kanka, ƙarshen ta kana iya ɗaukan mai kyau ka ce yahudanci ne. Yau mutane saboda ba su san sharrin yahudanci ba, duk abin da ya ba su haushi su ce yahudanci ne. Ba haka ba ne ba, yahudanci fa yahudanci ne. Ba wai abun da ka in an cuce ka ko kuma an yi wani abu da bai dace da kai ba ka ce an yahudanci. Yana da kyau ka tsaya ka tantance yahudancin nan. Akwai littattafai da aka rubuta. Ko da misali ka karya kumallo da haƙiƙatul Yahudi, musamman ɗalibai, ku ɗauki littafin nan ku karanta. Gashi littafi ne ɗan ƙarami, ƙarshen ka karanta wannan littafin sai ka dinga ganin ya ma ishe ka kai. Ya wannan zamanin ya ishe ka.
Ba za mu iya karanta shi a nan.
Eh, yayi to yayi ziri kaban da yake kasan karatun mu mukan yi na al'umma gaba ɗaya. To idan muka ware wata ƙungiya kamar mun lalace. Kaga in kaga Qur'ani in ya ɗauko ya dammara wa'annan, sai ya dammara wa'ancan, sai ya dammara wa'annan, kaga shine karatun al'umma. Amma ka ɗauko guda ɗaya sai ya zama shine abokin gaban ka shi kaɗai. Amma zai yi kyau a layi, zai kyau a irin karatun makaranta da safe, irin makarantan ko don kowanne ya kamata suna da makarantar da suke halatta. Wata ran ka je, wata ran baka nan, rashin lafiya na nan, tafiya na nan, haka ma fitintinun duniya wata rana yana nan, amma dai ana da makarantun da ake zuwa ana taɓawa. To a irin nan ya kamata a sashi, sai a zauruka. A zauruka nan ne inda za a samu dama a kwance dukkan muguntan Yahudawa ko kuma daidai gwargwado, tun da muguntan da yawa da kanka littafi zai ce maka ba su ganuwa. Yanzu ai kaga wannan protocol din akwai shi a da turanci, akwai shi da larabci. Wannan protocol din ma'ana masu hikiman Yahudawa. Tarihinsa kansa in ka ɗauko kana maganar tarihinsa sai da suka Yahudawa tarihi. Aka ce kai na aka rubuta wannan, ya na kuka shirya wannan ma kai ce kaza, ya ce kakana ne ya gan shi a lokacin kakansa ya ɗauko. Wa ya yi shi? Wanda za a tambaya ya mutu. Shi ma in ma za a tambaye shi kakan nasa ma ba karantar da shi shi ba, ya gan shi ne. Kaga tun a littafin, a tarihin littafin kansa akwai mushkila. Domin in kana karatu za ga duk abubuwan nan da suke gudanawa za ka a to ai kaza ma shi ne, to ai kaza ma shi ne, to ai hargitsi kaza ma shi ne. To haka yana da kyau littafin mun karanta shi a irin inda ake karantawa, amma yanzu ya kamata a bar wa kuma masu tasowa su ci gaba da karanta shi.
Amma dai bai hanawa a layi ko ya hanawa wata rana abin na ɗauko shi a karanta, kamar yadda aka iya karanta al'ajaniha, tunda ajaniha siniyansa ne. Tunda shi ajanihatul makar ɗin an shirya shi ne don manyan ɗaliban jami'o'i. Ya rubuta littafinsa don kansa na irin ya ba da tarihin makirci, tunda shi mutumin ya goge akan makircin duniya. To ballantana makircin duniya iya. Don ya yi rubutu a kan Yahudan kansu, ice musu sunan littafin Makayidul Yahudi. To ban kawo shi ba saboda a fara da wannan a karya da wancan. Sannan ya kawo muskilan ilimi. Sannan ya kawo yanzu wa'annan makaru salasa. Yana ce ba fa su kenan ba. Ya yi littafi akan gurguzu. Menene asalibul ahmar? Ya yi bene da kai munafunci da ya zo sai da yi mujalladi manya-manya guda biyu. Munafunci. Mujalladai manya-manya guda biyu. To shi akan kusan rayuwarsa akan haɗari ya yi littattafansa. Ko shi sunan shi ma wannan adda ta hakikatu da Yahudu na ji sunan shi har nan nemi littafinsa. Yake in ka duba magana Abdurrahmanu Habannaka, na bi Habannaka, na bi Habannaka, na gano littattafansa. Wasu na samu a kasuwa, wasu kuma aka fifita min da su tun da littattafai ne na duniya. Tun da an yi shi ne shi wannan musamman don koyar da ɗaliban ƙasashen Larabawa, ba a ce ma musulunci ba, su san irin zaman da ake yi da wa'annan mutane, da irin kuɗi da ku irin kuma na littafi kamata ku biyu. Shi ya dace shugabanni su karanta, shi ya dace kaza. Ba na jin kuma littafin nan an mai da shi turanci, ba na ji, ni dai ban gani ba, ban ji kuma labari ba. To amma littafin ya yi magana, ya yi magana daga farko, ya kawo matsala, ya warware matsala, ya ɗauko duk irin rayuwan irin abin da ake mana a Afirka, a ƙasashen Larabawa, a gabacin duniya, balle yammacin duniya, dukka ya taro na duniya. Sai ce tushen makirci guda uku, wannan yana magana ne akan Nasara. Amma su Yahudawa sai ce makayidul Yahudi, shine mugunce-muguncen Yahudawa, kaidi. To da haka kaga wayannan Yahudawa ne. Yanzu wancan littafin an yi shi amma manta inda yake. Lai sauƙaƙi. Allahumma ghfir lana. Bayanu makaril Yahudi bil mu'minina bil amali ala idlalihim fi ahadin nubuwati wa ila al-yawm. Ya kira shi makirci, amma shi wancan mai rubutun a istilahin sai ya ce maka makirci, to kiristoci ke rufi. Na biyu, fi kifayatillah lil mu'minina, yana magana kan wadatarwan Allah Tabaraka wa ta'ala wa mummunai, kas su je wani wuri ma su tsaya nan. Wa nusratihi ma yugunihim, abunda zai wadatar da su, an yatlubu zalika min ahadin, su nema daga wani gaira rabbihim azza wa jalla. Komai yana nan auren Allah. Na uku, alkashfu an su'iliyati wa amalil Yahudi, mummunan manufa da mugayen ayyukan Yahudawa iza a rasulillahi. Wanda ake masa wahayi ba su bashi ba, to me ya zaton ka mu yanzu da babu wahayi? To na huɗu, al-imanul qalilu la yujdi sahibuhu. Dan ƙaramin imani bai amfanar da mai shi, don bai iya gyara shi imani. Wala yanfa'uhu bi hali min al ahwali. Akwai naharu yana cewa shahiduhu qawluhu ta'ala fala yu'minuna illa qalila. Hadha yasihu in kanat al jumlatu dalatu ala shay'in min al imani. Amma ala ra'ayi, amma mun ɗauki ra'ayin mai cewa man yara annal kalama dalu ala nafil imani, ba su da mako imani bil kulliyati, wannan fala dalila ala anna qalilal imani la yanfa'u. Allahu alam. To nan aka tsaya ko? Nan ma alai.
Imani suna bai ɗan taɓa bayani a kan Imani suna da muke karantawa.
Eh?
Ya taba, amma ai ya taɓo Yahuda ba gani ba inda ke ce musu jahilai, amma philosophers ya fi taɓawa. Su Minhajus Sunna ya fi taɓa philosophers, ko ya taɓo Yahudawan sai dai wajen tashbihi. Sai zai do da su cewar Shi'a sun yi kama da Yahudawa ta wajen kaza, sun yi kama da Kiristoci ta wajen kaza. To sai dai a matsayin tashbihi. Zai taɓo, ya ma taɓo da yawa. Amma dai ba musamman ba. Ai ina da littafi da ya kansu shi ma. Ya yi littafi a kansu, ya yi littafi a kan Kiristoci. Ibnu Taymiyyah baharun ne ai. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.